Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji zababben shugaban Amurka ya naɗa alƙalin alƙalan ƙasar wanda a baya aka bincika da aikata laifukan da suka shafi lalata. Wata guguwa mai ƙarfin gaske ta sake faɗawa yankin Malaga na Sifaniya. Idan muka je Najeriya, al'ummar sassan jihar Kebbi da 'yan bindigar Lakurawa suka matsawa 'yan kwanakin nan sun ce sojin Najeriya sun fara fatattakar su.
Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi duk sansanin su, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakar su. Shigan da sojoji suka yi a cikin daji, sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ron furai daga al'ummar garin Mera.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake tunkarar zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, matasan ƙasar sun ce sun shirya tsaf, lokaci kaɗai suke jira.
To na farko zan duba ƙudirin da suka kawo mana zai taimake 'yan ƙasa, ƙudirin zai taimake matasa, sa'annan kuma na uku zan duba ƙudirin zai taimake ɗalibai. Idan na auna sai in ga wa zan jefa ma kuri'a wannan shekara.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ba da mamaki lokacin da ya sanar da sunan ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Matt Gaetz a matsayin alƙalin alƙalan Amurka a gwamnatinsa.
He is picked to become America's chief law enforcement officer and would lead the same executive branch of government.
Wakilin BBC ya ce an zaɓe shi a matsayin babban mai tabbatar da doka da oda a Amurka. Zai jagoranci gwamnati duk da a baya an ɗauki shekaru ana bincike a kan shi kan zargin da ake masa na safarar mata domin lalata da su da kuma almundahana. A ɓangare guda kuma, tsohon mai baiwa shugaba Trump ɗin shawara kan sha'anin tsaro a wa'adin mulkinsa na farko, wato John Bolton, ya ce wannan ne mukami mafi muni da aka taɓa naɗa wani ɗan majalisa a tarihin Amurka. Al'ummar Sri Lanka na kaɗa ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisa kafin lokacin zaɓen wanda sabon shugaban ƙasar ke ƙoƙarin riƙe madafun iko. Shugaba Anura Kumara Dissanayake ya kira zaɓen jim kaɗan bayan nasarar da ya yi a zaɓen da aka yi a watan Satumba.
With his National People's Power Alliance holding only three seats in the previous parliament.
Wakilin BBC ya ce yayin da haɗakar jam'iyyar National People's Power ke da kujeru uku kacal a majalisar da ta gabata, shugaban yana fatan samun rinjaye a majalisar dokokin Sri Lanka, wanda hakan zai ba shi damar ƙaddamar da ayyukan da yake son yi ba tare da barazanar 'yan adawa ba. A shekarar 2022 ne dai aka hamɓarar da gwamnatin shugaba Gotabaya Rajapaksa. An sheƙa ruwan sama da ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 35 a yankin Malaga na Sipaniya, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da zagaye na biyu na ambaliyar ruwa cikin ƙasa da makonni 3. Koguna sun cika sun tumbatsa, lamarin da su.
Last night, 3,000 people were evacuated from their homes in the Costa del Sol region.
Wakilin BBC ya ce a daren jiya an kwashe mutane 3,000 daga gidajensu dai ta shafe titunan birnin Malaga, sai dai kuma lamarin bai yi munin wanda aka ci, inda sama da mutane 220 suka mutu. To labaran na ku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana cikin shirin ko ta kwana a Philippines kafin isowar wata ƙaƙƙarfar guguwa da aka yi hasashen tana tafe nan ba da jimawa ba. Guguwar da aka yi wa lakabi da Usagi ita ce ta biyar da ta faɗa wa yankin cikin makonni 3. Dubban mazauna birnin Luzon mai tashar ruwa sun fice daga gidajen su tare da koma sansanonin da gwamnati ta kafa. Hukumar yanayi ta Philippines dai ta yi gargaɗin guguwar za ta kai wato za ta yi gudun sama da kilomita 180 cikin sa'a guda, lamarin da ke babbar barazana ga mazauna yankunan da abin ya shafa. Yawanci dai Luzon a ɗaiɗaice kuma ana sa ran wata guguwar ta daban za ta isa birnin Manila a ƙarshen mako.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi mayaƙan RSF wanda ke yaƙi da gwamnatin Sudan da amfani da makaman haɗaɗɗiyar Daular Larabawa masu ɗauke da fasahar zamani ta sojin Faransa a yaƙin da suke ci gaba da gwabza da sojojin Janar Abdel Fattah al-Burhan a yankin Darfur. Amnesty ta ce za a iya amfani da makaman domin keta haƙƙin ɗan adam da kuma ba su san hawa ba ba su san tun watan Afrilun shekarar da ta gabata. Dakarun RSF dai ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti sun karɓe iko da yawancin wurare masu mahimmanci a ƙasar ta Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, a yawanci kuma ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin faɗakarwa da kuma wayar da kai kan ciwon siga, ko yaya masu wannan cuta ke fama da ita?
Kawai za ka dinga fitsari, za ka ga cewa ma kai ka zama kamar baka da amfani a duniyan nan. In fitsari ya kama ka yanzu yanzu nan ba ka je ka shi ba, za ka yi a ciki. So ina fama da wannan lalura har ya kai ga filin da aka amputate min ƙafa na.
To muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da ƙarin mutanen da yake fatan naɗa mukamai a gwamnatinsa, ciki har da ɗan majalisar wakilai Matt ke fatan naɗawa a matsayin babban lauyan gwamnati, ba wato ba kamar yadda na ce na alƙalin alƙalai ba a farkon shirin da kuma labaran duniya. Sabbin bayanai kuma na nuna cewa Mr. Trump ɗin zai samu rinjaye a majalisar wakilai bayan jam'iyyar sa ta Republican ta samu rinjaye. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Mr. Gaetz tsohon lauya ne, kuma yanzu haka akwai badakalar da yake ciki, inda a majalisa ake bincikensa game da zargin cin zarafi ta hanyar lalata da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi. Ya dai murabus daga kujerarsa ta majalisa yayin da ya rage kwanaki kaɗan kafin a gabatar da rahoton kwamitin da ya gudanar da bincike akan zargin da ake yi masa, zargin da kuma ya daɗe da musantawa. Daga cikin manyan ayyukan da ke gabansa idan har ya samu ɗarewa wannan mukami, akwai yanke hukunci game da ko za a ci gaba da shari'ar da ake yi wa Mr. Trump ta zargin aikata laifuka. Sauran naɗin da Mr. Trump ya sanar akwai tsohuwar 'yan majalisa Tulsi Gabbard, wadda yake fatan baiwa daraktar hukumar tattara bayanan sirri, da kuma Sanata Marco Rubio a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. Naɗin nasu zai tabbata ne idan har majalisar dattawa ta amince da shi. Wata gangara da zababben shugaban ƙasa Donald Trump ya samu kuma ita ce tabbacin samun rinjaye da jam'iyyarsa ta Republican ta yi a kujerun majalisar wakilai. Hakan na nuni da cewa abokin ɗasawar Donald Trump, Mike Johnson, zai ci gaba da zama shugaban majalisar. Da yake jawabi a Washington, Mike Johnson ya yaba da nasarar da jam'iyyar Republican ta samu. Tun da farko dai, Donald Trump ya gana da shugaba Biden a fadar White House, inda suka tattauna akan yadda za a miƙa mulki ga sabuwar gwamnati cikin lumana.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, rahotanni daga yankin karamar hukumar Augi na jihar Kebbi a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce sojojin Najeriya sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa suka kakkafa sansanoni, har ma sun fara fatattakar 'yan ƙungiyar tare kuma da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmayar da makaman suka sace. Tura dakarun Najeriya dai cikin dazukan ya biyo bayan kiran kai ɗauki na gaggawa wanda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi domin a murƙushe 'yan ƙungiyar ta Lakurawa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan labari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu haka dai Riya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin karamar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban karamar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya bi diddigin wannan labari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu haka dai dakarun Najeriya sun fasa gayyar 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa a dazukan yankin karamar hukumar Augi ta jihar Kebbi, inda shugaban karamar hukumar Honorable Yahaya Muhammad Augi ya ce ya zuwa yanzu an samu gagarumar nasara.
Yadda muke ciki yanzu nan, wayannan mutanen da ake kira Lakurawa ba su cikin kowane yanki na Augi Local Government. Sojoji sun yi ƙoƙari sun shiga daji, sun bi duk sansanin su, sun tabbatar da cewa sun bar wuraren da aka ce nan ne mafakar su. Bugu da ƙari, Yanzu da nake magana da kai, shigan da sojoji suka yi a cikin daji sun dawo da wasu shanaye waɗanda aka ansa ran furai daga al'ummar garin Mera. To ka gani, bisa ga wannan damar da Allah ya kaddara muka samu, mutane mai za su suna iya kwantawa da idanun su biyu. Dan gaskiya mutane sun dan samu nutsuwa, saboda ko labarin su baka ji yanzu nan, su yan bindiga yan da ake ce mana Lakurawa.
Mutanen garin Mera na yankin karamar hukumar Augin, inda 'yan ƙungiyar Lakurawan suka kaddamar da farmakin da ya sanadin mutuwar kimanin mutum 15 a makon da ya gabata, ganau ne ba jiyau ba game da matakan tsaron da ake ɗauka wajen murkushe ko fatattakar 'ya'yan wannan ƙungiya. Ga kuma ta bakin Yariman Mera, Bashir Isa.
Alhamdulillah, a gaskiya abubuwa sun fara zama daidai domin hankalin jama'a ya fara kwanta tun lokacin da abun ya faru. Tsakani da Allah, aka sanar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya yi iya ƙoƙari domin tun ranar wallahi tare da sojoji muka kwana a Mera tare da karau, kuma tun ranar Atanin suna cikin ƙauyukan mu, suna shiga daji suna lugudan wuta. Kuma tsakani da Allah, da shanun da annan Mera haka ya da waɗanda ba a san masu su an ga suna hitowa daga daji bayan shiga sojoji cikin dajin nan. Dole mu yaba bisa ga abubuwan da muka gani na tsaro, kuma jami'an tsaron nan suna nan suna yi babu ƙaƙƙautawa.
Musan Dila yana cikin mutanen da aka kuɓutar da shanunsu 41 daga cikin 123 da 'yan ƙungiyar Talakurawa suka sace daga garin na Mera. Ya bayyana halin da suke ciki a garin yanzu haka.
Akwai jami'an tsaro tare da mu dare da rana, suna tare da mu cikin garin.
To ya kwanciyar hankalin jama'a a gari fa?
Gaskiya mutane har sun fara zuwa wajen ayyukansu. Ana zuwa gona wajen ɗiban gero, ana zuwa wajen yankan shinkafa, fadama. Da ba a zuwa. Muna ganin sauyi ƙwarai ko an samu nasarar kwato dabbobi guda 41. Amma dabbobi wanda ba namu ba suna gudu suna fitowa daga cikin daji.
Yayin da ake samun wannan nasara ta fatattakar 'yan ƙungiyar Talakurawa, babbar tambayar da ke waɗari a bakunan jama'a a yanzu ita ce, shin ina waɗannan mutane suka dosa? Ficewa suka yi daga yankin Najeriya ko kuwa wani ɓangare na ƙasar suka mazaya don su yi likimo? Ana dai ta bayyana fargaba kar abin ya zamanto tamkar an kashe maciji ba a sare kan ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To game da batun wannan ƙungiya ta Lakurawa, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da matsaloli na tsaro, wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To har yanzu muna Najeriya, inda watanni 7 da suka gabata gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ta kaddamar da ginin gidaje 500 a jihar Kano da zumar inganta ɓangaren gine-gine da kuma wadata jama'a da matsuguni ƙarƙashin wani shirin shugaban na sabunta fata, wato Renewed Hope a turanci. A lokacin da an tsara kammala gidajen ne cikin watanni 4 ta yadda jama'a za su amfana cikin gaggawa. To kowane hali ake ciki game da wannan aiki zuwa yanzu? Tambayar kenan da Zaharaddin Lawan ya yi wa ƙaramin ministan gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Ata, wanda ya ziyarci wurin da ake samar da gidajen a jihar Kano, kana kuma ya taɓo batun naɗa shi mukamin da aka yi a baya-bayan nan.
Sanda na je ofis na zauna da daraktoci, sun bani bayanai akan duka ginanin. Bayanan da suka bayar ma ba jin daɗi a ciki. To amma cikin ikon Allah da na biyo kuma sai na ɗan ga kamar an ɗan samu ci gaba akan bayanan da yake a ofis. To amma kuma ci gaban shi ma bai taka kara ya karya ba. Domin gidajen nan ce aka yi a wata 4. To amma yanzu an shiga wata na 7, ko kashi 15 na aikin ba a yi ba. Kuma yana daga cikin abin da in Allah ya yarda na koma ofis cikin gaggawa.
Cikin gaggawa za mu nemi ɗan kwangilar, za mu tattauna, ko kuma su 'yan kwangilar za mu tattauna da su.
Kamar an jiyo ka kana cewa wannan mukami da aka baka kamar yana da alaƙa da abin da ya shafi siyasa, me kake nufi?
In ka zo kama aka shigo da kai aikin gwamnati aka baka mukami, in baka fahimci siyasa ba, yin aikin ma zai zama akwai matsala a cikinsa. Saboda haka dole wanda suka ɗawainiya da jam'iyya, in an ba su mukami, za ka ga 'yan jam'iyya suna murna.
Ganin yankin da ka fito kamar Kano ta tsakiya ɗin a 2023 a zaɓen da aka yi, kamar yankin da aka ku APC ba ku yi nasara ba, wasu ma na ganin kamar kun yi faɗuwar baƙar tasa. Kamar ta yaya misali za ka gamsar da su 'yan jam'iyya cewa za ku sake samun madafun iko a Kano?
Gaskiya muna sa rai in Allah ya yarda daga sanda aka ce an gama zaɓe an rantsar da gwamnatoci. Ga yanayin da garin ya shiga a yanzu ma akwai canji, tunda da an kai yawo ko ina aka ga jajayen hula, amma yanzu yawanci babu jan hula, wataƙila kamun ludayin gwamnatin. Saboda haka lokaci ne zai nuna cewa me zai faru. So kaga ita gwamnatin APC tana kallo a Kano, a Kaduna, ya za a yi, ya za a yi. Saboda haka in aka zo da irin wannan lissafin na siyasa, to kowane irin mataki gwamnati ta ga za ta yi na sake cin zaɓe ko ta yi nasara, dole ta ɗauki irin wannan matakan. Domin in ka lura ɓangaren arewacin Kano, a nan shugaban jam'iyyar mu yake, mai girma Abdullahi Umar Ganduje, a nan shi Barau yake, mai girma Deputy Senate President, a nan Abba Bichi yake, Honorable Abba Bichi yake, a nan Murtala yake, a nan shi Gwarzon yake. To kaga nan wurin in ka lura da aka yi zaɓe gaba ɗaya ma nan kaɗai muka ci. Kano ta tsakiya, Kano ta kudu ba mu ci ba. To kaga dole gwamnati ta zo ta ga ya zan yi, ya zan yi, ya zan ƙarfafi Kano ta tsakiya, ya zan ƙarfafi Kano ta kudu. Tunda yanzu duk ƙoƙarin da muke za ka ga muna zawarcin su Kabiru Alhassan da su Kawu da su Kofa.
Amma wasu na ganin kamar APC na akwai rarrabuwar kai, kamar mu ɗauka shi wanda ya takarar gwamna a APC Gawuna. Wasu na da ra'ayin cewa kamar shi ya kamata a ce an ba wannan kujera taka. Ka ji irin waɗannan abubuwa kuma ya ka ji?
To ka san duk sanda ka ji mutum ya ce wa Allah kamata ya kai kaza ba kaza ba, to wannan akwai jahilci tare da shi. Shi al'amari ai na Allah ne. In lokaci ya yi sai kaza ya faru. In yau aka kaddara aka ce ai an cire ta, ba za mu zargi kowa ba.
Karamin ministan gidaje na Najeriya Yusuf Abdullahi Ata kenan. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa gwamnati za ta fara kama yaran da ke yawo a titunan jihar Kano. To za mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Ghana. Yayin da ake tunkara babban zaɓe a Ganar da za a gudanar nan da wata guda, akwai ɗimbin matasan ƙasar da wannan ne karon farko da za su fara kaɗa ƙuri'a. Kan haka ne ƙungiyoyin fararen hula da hukumar zaɓen ƙasar ke wayar da kan irin waɗannan matasa game da yadda za su kauce wa laifukan zaɓe da kuma mahimmancin zaɓar shugabanni na gari. Wakilinmu na Ganar Muhammad Fahad Adam ya tattauna da wasu matasa biyu da waɗannan ne kuma karansu na farko da za su kaɗa ƙuri'a.
Safiya Muhammad Ikilil.
Abubakar Arafat.
Barin fara ke da ke Safiya, ki yanzu zaki zaɓi karo na farko, ya kike ji wannan shekarar saura 'yan kwanaki ma ki yi zaɓe?
Ina jin daɗi matuka kuma ina ji kamar wani babban burina na rayuwa ya cika, saboda ina ganin mutan gidanmu, ina ganin abokan arziki suna zuwa jefa kuri'a, ni ma ina tunani yaushe zai kai kanmu, sai Allah ya sa shekarar nan dai mu ma za mu jefa kuri'a. Shi yasa ina jin daɗi matuka, ina Allah Allah lokaci ya.
Arafat, kai fa ya kake ji?
Ni na feel new gain a sunan shi voting yasa ni ma na feeling try ni ma in yi wani don ni ma citizen Ghana ne.
A to barin dawo gare ki Safiya, me za ki duba cikin alƙawuran da su wa'annan 'yan takara suka yi daga tattalin arziki zuwa samar da aiki da abubuwa da yawa, me za ki duba ke ki zaɓi wanda za ki zaɓa?
To na farko zan duba ƙudirin da suka kawo mana zai taimake 'yan ƙasa na farko kenan, zan kuma duba ƙudirin zai taimake matasa, sa'annan kuma na uku zan duba ƙudirin zai taimake ɗalibai. To wayannan abubuwa uku idan na auna sai in ga wa zan jefa ma kuri'a wannan shekara.
Arafat, kai fa me za ka duba ka jefa ƙuri'a?
As a youth na ni ina zuwa na ba wanda zai zo tanye youth na kama youth na a ce for Example, muna da lack of education ababe. Inda na samu wani presidential candidate ne zai zo power da zai bar youth na da yawa a je school ko a continue school yayi.
Bari in dawo gare ki Safiya, farfaɗo da tattalin arziki ko kuma samar da ayyuka ga matasa ko kuma rage haraji, wanne ne ciki kike ganin zai ja hankalin ki ki zaɓe?
Ukun duka. Kaga in aka rage haraji, in tattalin arzikin kuma ya kyau, to kaga mu duka mun tsira kenan. Za a samu sauƙi a cikin rayuwa. Don yanzu haka kana ganin matasa da yawa suna cikin kuncin rayuwa. To in har tattalin arzikin yayi kyau kuma aka rage haraji, to mun tsira kenan.
Kai kuma Arafat, kai fa me kake gani?
Oh, ni ina gan kama dai presidential candidate na zai zo zai kawo development ko improvement cikin youth nan, shi ne na hankali na ni dan voting ba.
A Safiya, ɗan takarar da zaki zaɓa, wani buri kike da shi a kansa?
To, burin dai suna da yawa. To, na san dai ba da iya dai a kawar da shi, amma dai a dai ƙoƙari magana aiki ma matasa. In dai har aka yi ƙoƙari ta ɓangaren tattalin arziki, to insha Allahu za a iya samun mana aiki.
Menene saƙonka na ƙarshe ga dukkan 'yan takara, wani message zaka ba su?
Abin nan na faɗi conclusion na kenan, ko wanda zai vote this year duka, ya je ma wanda zai kawo abu kama abu kirki, kar ya je ma wanda zai ce maybe ga kuɗi sa je ka vote ka banda ba bi, ya je for improvement.
Kada matasa su jefa ƙuri'a saboda maganar kuɗi.
Eh, yasa a je for wanda zai kawo improvement cikin garin nan.
Menene maganan ki na ƙarshe ko kuma shawara ga matasa?
To, matasa mu yi zaɓe a hankali, mu zaɓi wanda zai zo ya yi tunanin ci gaban ƙasan, ba wanda zai zo ya yi tunanin ci gaban kanshi ba.
Safiya Muhammad kenan da Abubakar Arafat, wasu matasa da za su kaɗa ƙuri'a a karon farko a zaɓen shugaban ƙasar Ghana da za a yi a wata mai zuwa. To idan muka je Jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin ƙasar ne suka buƙaci kamfanonin Rasha su saka hannun jari a fannin samar da ma'adanan uranium da sauran albarkatun ƙasa. Ministan ma'adanan ƙasar Usman Abarshi ya yi wannan kira ne a daidai lokacin da ake ci gaba da takaddama tsakanin Jamhuriyar Nijar da kamfanin wato Orano na ƙasar Faransa. Kan rahoton Cima'ila Isufu.
Kamfanin Orano na Faransa ya dakatar da fitar da sinadarin uranium a Nijar a watan da ya gabata, yayin da dangantaka ta yi tsami tsakanin kamfanin da gwamnatin mulkin sojan da ta ƙwace mulki a watan Yulin 2023. A wata hira da ya da kamfanin dillacin labaran ƙasar Rasha RIA Novosti, ministan ma'adanan ƙasar ta Nijar Usman Abarshi ya ce sun riga sun gana da kamfanonin ƙasar Rasha da ke da sha'awar zuwa don yin bincike da kuma amfani da albarkatun ƙasar ta Nijar. Ba wai sinadarin uranium ba kaɗai. Aisami Muhammadu Ciroma mai sharhi ne kan harkar ma'adanan ƙasar ta Nijar cewa yi hakan ma ya yi daidai.
Muna ganin daidai ne wannan abu, muna ganin yana da kyawu, kuma muna ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma muna ganin in dai aka ba 'yan Rasha mutane ne suna da kamfanonuka wanda suke iya zuwa su yi wannan aiki yadda ya kamata su yi shi, kuma suna da ƙarfin tattalin arziki wanda zai sa su yi wannan aiki, kuma suna da niyyar su yi wannan aiki saboda su kama ma ƙasashe ire-iren ƙasashenmu na Nijar. Tunda ƙasar Nijar har yanzu dai tana cikin wata 'yar matsala tsakaninmu da ƙasar Faranshi kamar yadda kuka sani. To kamfanunnuka na ƙasar Faranshi wanda suke wannan aiki deja ba mu nan ga gane ma juna da su. Kenan in ƙasar Faranshi ta tafi, kenan yau in ka ce baka aiki da wancan ɓangare na su Faranshi da Amurka da sauransu, tilas dole wanda zaka zuwa da su ka ƙulla hulɗa ta arziki da su, su ne ƙasashe waɗanga su Rasha.
Kalaman na ministan ma'adanan ƙasar ta Nijar na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashen yammacin Afirka da dama suka yi watsi da dangantakar tarihi da Faransa, inda suka koma ga Rasha da sauran ƙasashe domin ƙulla ƙawance. Hukumomin sojan Nijar sun sha alwashin yin kwaskwarima ga dokokin da kamfanonin ƙasashen waje ke aiki da su wajen haƙo albarkatun uranium a ƙasar da ke matsayi na bakwai a duniya. Aisami Muhammadu Ciroma ya bayyana mahimmancin Rasha akan abin da ya shafi haƙar uranium.
Akwai mahimmanci da yawa game da ƙulla hulɗa ta wannan aiki da ƙasashen Rasha ko da ƙasar Rasha da kamfanunnuka na ƙasar Rasha. Hujja ta farko ita ce cewa dai ƙasar Rasha kowa sani ta yi fice a duniya, ta laƙanci wannan aiki na haƙowa da na sarrafa ƙarfen uranium. Kenan kamfanunnuka na Rasha suna da ilimi, suna da masaniya sosai game da sarrafa ƙarfen uranium.
Hujja ta biyu ita ce ƙasar Rasha yau tana cikin ƙasashe ko kuma ƙasa ce wadda tana da ƙarfin tattalin arziki a duniya. Kowa ya gani tattalin arzikinta yana ta ƙaruwa, kuma tana da tattalin arziki mai ƙarfi, kuma tana da kuɗaɗe wanda take iya sawa ta yi wannan aiki na haƙo ƙarfen uranium. Abu na uku, hujja ta uku kuma ita ce ita kan kanta ƙasar Rasha tana cikin wata sabuwar tahiya ko wani sabon salo ne na hulɗa da ƙasashenmu na Afirka.
Da yake ganin su ne dalilan da suka kai ga kulla wannan hulɗa. Kamfanin Orano dai ya yi Allah wadai da janyewar izinin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi a watan Yuni na ɗaya daga cikin manyan wuraren shi na haƙar ma'adanan uranium a duniya, da kuma rashin yiwuwar fitar da ɗanyen zuwa ƙasashen waje tun bayan rufe iyakar Nijar da Benin saboda dalilan tsaro da ya mai ta bayyana.
A gaida Cima'ila Isufu, sai kuma batun lafiya uwar jiki. Yau ce ranar yaƙi da ciwon siga ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 14 ga watan Nuwamba domin gangami da faɗakar da jama'a akan wannan ciwo. Masana dai na cewa wannan ciwo ne da aka fi gado a mafi yawan lokaci. Duk wanda yake a wasu lokutan kuma ko mutum bai yi gado ba yana iya kamuwa da shi. To koya masu wannan cuta ke rayuwa da ita? Tambayar kenan da abokin aikinmu Aminu Adda Kutama ya yi wa Alhaji Zubairu Tanko Suleiman, wani mai fama da ciwon siga, amma kuma da farko ya fara da yin bayani kan yadda ya kamu da shi.
So ina fama da wannan lalura har ya kai ga filin da aka amputate min ƙafana akan wannan lalura. Sai na ga suma na nan yana haɗa zufa, yana fidda zufa hannuna bibbiyun nan. In nan yi Yana fidda zufa hannuna bibbiyun nan. In nan yi bacci, dama ina fitsari sau ɗaya ne da daddare, sai kan na yi biyu, sai kan na yin uku. To da na kan na kai uku, to na tunani ma na ce ko bladder na ne ya fashe, because ban san komai akan wannan al'amari ba. Sai na rushing, sai na tafi specialist hospital Lafiya. Ga baki ɗaya duk wani irin test ɗin da ke jikin mutum an min. So an abun da aka tsinta jikina shine da sugar diabetes.
Ya zafin ciwon suga yake idan ya tashi?
Ai, in fitsari ya kama ka yanzu yanzu nan ba ka je ka shi ba, za ka yi a ciki. To zalimi ne kuma kana fitsarin nan shine jikin mutum na sauka.
To ya sauƙin samun magani yake domin kula da wannan ciwo na siga?
Eh to, muna gode Allah, idan Allah ya maka kai kana da arziki, kana da kuɗi, ba za ka samu damuwa ba. To lokacin da Allah ya sa ni ina da ɗan hali na, duk abin da likita ya gaya min ina je in saya, kuma buƙata na na biya. Ban san ma ni ba kai da wuya ma gaya maka ina da ciwon suga a jiki. Sai 2015 shine wannan lalura ya same ni. Ba kana ban na in sai kaya na asibiti, in sai abinci. Biredin mu na diabetes in ka zo nan ma za ka ga har ina gunguna ne muna zubarwa da shi. Domin duk abun da ya shafi na kai yara na ma sun yi cin shi yanzu ma ba sa son wani biredi a duniya ba ma na sugan ne sai musu ba. Ina sai shi da yawan zan mu tara gida. Sun saba da shi. Amma yanzu ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Ba ka ganin wanda za su taimake ka. Ɗan harkar da muke yanzu nan ya shiga damuwa.
Magungunan a yanzu, tunda an samu za a ce ɗan canji na yanayin tattalin arziki a Najeriya, su ma magungunan wannan ya taɓa su?
Ai su ne ko ya taɓa ranka da dalili ko kaga wannan da highest ma dama 800 ne.
Shi wani magani ne?
Dama 800 naira ne.
Wani magani ne?
Insulin kenan, Humulin 70/30. Dama 800 ne har ya zo ya kai 1,500, ya zo ya kai 5,000, ya zo ya kai 7,000, ya zo ya kai 8,000, yanzu yana 12,000. Kuma duk lokacin ina saya, lokacin yana nan allura na ci.
Kamar ta ya ta canza rayuwarka?
Da ina fita in je nemi abin da zan ci, amma yanzu nan ba hali. Ni kuma ban iya in je in ci za a sami kujera hanya ina yin bara ba. Allah ya hana. Albarkacin abokanan arziki suna zuwa har gidana su taimake ni, tunda sun san waye ni. Duk abin da nake nema wajen Ubangiji Allah ya min. To amma yanzun nan ko yau da safen nan sanda na yi hawaye, zan ce a'a, ni kenan. Abin da ma zan ci haka yana fi ƙarfi na gida. Abin da za mu ci da yara yana fi ƙarfi na. Sakamakon yanke ƙafan nan.
Alhaji Zubairu Tanko Suleiman kenan, wani mai fama da larurar ciwon siga. To yanzu kuma ga labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Yau ne za a ci gaba da wasannin Nations League a nahiyar Turai, wasu daga manyan wasannin da za a buga idan an jima. Belgium da Italiya da na Girka da Ingila. Mai tsaron bayan Manchester United Matthijs de Ligt ya ce har yanzu yana jin ɗacin korar Erik ten Hag da aka yi a watan jiya. Ya ƙara da cewar ransa ɓace yake kan sanadin da ya ja fenaritin da aka ci United da ta kai kociyan ya rasa aikinsa. Idan an jima za a ci gaba da karawar wasannin neman shiga gasar cin kofin Afirka da Morocco za ta karɓa gunci a baɗi. Wasu daga fafatawar ta yau Alhamis. Madagascar da Tunisia, Equatorial Guinea da Algeria, Niger da Sudan, Burkina Faso da Senegal da wanda Benin za ta karɓa guncin Najeriya a birnin Abidjan a Ivory Coast. Super Eagles mai maki 10 bayan karawa huɗu ita ce ta ɗaya a rukuni na huɗu da tazaran maki 4. Yau ake sa ran dukkan jami'ai da 'yan wasa da za su shiga gasar ƙwallon tennis ta da Alhar da ake a jihar Kano, Najeriya, za su kammala hallara da yin rijista a Kano Club wajen da ake buga wasannin. Wannan ce gasa ta 37 da za a gudanar. Wata matashiya Khadija Muhammad ce ta lashe wasannin mata a karan farko da ta shiga gasar a bara, yayin da Henry Atsiye ya zama zakara a ɓangaren maza. Daga gobe Juma'a za a fara damben gasa na sada zumunta tsakanin jihar Nasarawa da ta Katsina, waɗanda za su yi tataɓurza a NTV a karamar hukumar Karu a jihar Nasarawan Najeriya. Ranar Lahadi a damben safe ake sa ran fitar da wadda za ta lashe kofin.
Tuma Dalla, a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, a kuma gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, Daniel Ocha ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi. Sai an jima.